Akwai abin da ya faru daga jiya zuwa shekaran jiya, daga shekaran jiya zuwa yau, zuwa jiya zuwa yau. Duk wanda ya je bi shafin BBC Hausa zai ga an saki saƙon wasu Inyamurai Kiristoci daga kudancin Najeriya. Wasunsu suna zaune ne a jihar Kano, da suke ɗiban yaranmu, suke sace yaranmu, suna zuwa da su kudancin Najeriya, suna safaran, suna siyar da su, ana canza musu addini, wasu ma ana kashe su ne. An bayanci abin da kyau? A yayin da aka kama wata Inyamura ta ɗauki yaro, ita ba ta jin Hausa, shi baya jin Turanci, ɗan jihar Kano musulmi, ana ce mishi Abdullahi. Yaron da bai wuce shekara 8 zuwa 9 ba, za ta bar da shi jihar Kano ta kai shi kudu. A hakan dai aka sake kama wasu su ma again sun kwashe yaran musulmi za su duk dai a kanan dai kwanan nan. Wannan abin an yi shi shekara wajen 2 zuwa 3 da suka wuce baya a jihar Kano a lokacin gwamnatin Ganduje, wanda muka yi ta kiraye-kiraye cewa ba mu yarda da wannan zaluncin da iya shegin da ake ba. Kuma wannan abin ma wanda ta bayyana ma kenan, wanda bata bayyana ma kai Allah ka ne sani. Ana kwashe mana yara, ana zuwa ana mayar da su Kiristoci. Tambayar da zan muku a matsayin mu na 'yan Najeriya wanda mu muka san halin kanmu da kanmu, inda musulmi ne ya je kudu ya ɗauko Kirista ya mai da shi musulmi, me kake tsammanin duniya za ta kalle mu da shi? Na rantse da Allah ba za ka yi bacci ba gidanka ba. Da sai sun hargitsa kasan nan, komai sai ya tsaya cika kasan nan, sai an ɗau mataki. Nan aka samu wani yaro Yunusa Yellow ya tafi jihar wani jiha Bayelsa, wata yarinya ta makale mai, ta ce tana son shi, ta ce za ta musulunta. Yarinyar nan ma a dokan Najeriya tana da 'yancin musulunta dan ta kai shekara 18 ta wuce. Amma yaron nan fa sai da yi prison na wajen shekara 3 zuwa 4. Da sun ma so su masa life in prison ne, da ƙyar aka yi shige aka fita, wasu manya a Kano da aka shiga aka fita, sannan yaron na yayi free. Yarinyar ba guduwa ya da ita ba, ita ta bi shi. Da ta bi shi, shi kuma ya ga coto shi kenan. Wannan abin a kudu ya faru, ka kalli irin hukuncin da suka yi. Wannan ƙwaya ɗaya ne ya faru da mu, wanda kuma a faruwan bayi da haƙƙi a kai ma. In akwai haƙƙin ɗan kaɗan ne. To amma mu ya faru so ɗaya, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, mutanen nan za su zo arewa, za mu ba su shago su kama, har ma su fi mu samun arziki. Za mu ba su gida su zauna, gidansu ma ya fi namu kyau, mu ba su zauna lafiya, babu wani rikici, ba wanda zai hana su. Kai mu taimake su ma, kai yaran mu ma su je su zama yaran shagonsu, su zama suna musu ma leburanci duk a yankinmu. Amma su rasa duk abin da za su saka kama da shi sai irin wannan cin amanar. Saboda mun zama dabbobi, mun zama wawaye, ba mu san meye yancin kanmu ba. A yi mana yau, a yi mana gobe, a yi mana jibi, ba mu da wani bakin magana sai dai hayane banza na titi. Wallahi lazim wannan lamarin na rantsi da Allah mu ba za mu shiru mu zura masa ido haka ba. Kuma wallahi muna ba ku dama ne. Na farko, in dai har gwamnati bata dage da yin abin da ya dace ba, to duk wani ɗan iskan yamar da zai zo arewa ya zo ya riƙa irin wannan abin ko, to wala muna dab da in mun kama ko mun ji an kama mu ce kar a kai wajen hukuma, za ka gane kuranka. Allah muna da ba da fatawar cewa Allah duk wanda aka kama kawai ka kai shi wajen hukuma. Ha kawai dan kuna ana fakewa da hukuma, hukuma an bata ta yi abin da ya dace saboda cewa ku daina yi. In an magana ku ce musulmi 'yan ta'adda, musulmi ba su san me suke yi ba. Mutanen mu su je kudu, ku hana su wajen kwana, ku hana su shago, kai wajen binne ka a kudu ma sai ka siya an ga mutu. A kama wato ainihin kayan mutanen ba ne, in rikici ya tashi ko gawanka ba za a gani ba. Duk kun hana, ba abin da kuma muka yi munaku a nan wajen. Amma kuma a rasa irin abin da za a mana sakaya da shi sai a kama 'ya'yanmu ana zuwa ana sayarwa. Yanzu inda wannan abin ya faru a kudu, na rantsi da Allah sai sun hana wa duk Bahaushe zuwa kudu. In a wani jiha ya faru, ka ɗauka Bayelsa ya faru ko na a makamancin wannan, na rantsi da Allah sai sun iyaka kan cewa duk wani Bahaushe kare ya sake zuwa yankin su.
In su ne wannan abin kuma a gwamnatance za su yi shi, kuma ba wanda ya isa ya hana su a ƙasar nan. Amma kuna amfani da doka irin ta Najeriya da ta ba wa kowa damar ya je ya zauna a inda yake so a Najeriya. Amma mu sai mu zo mu dama dabbobi, mu zama wawaye, mu saki yaran mu ana kwashewa, ana zuwa ana safarar su saboda ba mu da kaman bayi. Haka fa kwanakin wannan lokacin bayan nan haka yaran nan har an canza musu addini. A ɗauki yaran nan a je yaran mu ne, ɗan Bahaushe ne, ɗan musulmi ne, ɗan musulma ne, a je a yi mashi training ya dawo ya dinga yakan mu, su dawo su riƙa yakan mu, ƴaƴan mu. To me yasa ake yin haka? Me yasa ake yin haka? Saboda sun ga cewa ba ma yin komai ko? Ku ba ma yin komai ko? To wallahi muna gaya wa duk wani inyamuri da zai zo ya riƙa wannan abin, wallahi in kana yin wannan abin to ka tabbatar da kana yin abin ne a bakin ranka. Dan duk abin da zai je biyo ba, wallahi ba abin da za mu hana matasa. Ba wanda ya sai so samu cewa mai wa'azi ma hana matasa ɗaukan mataki da kansu. In dai ba ku ɗauki matakin da ya dace ba, ba za mu hana mutanen da suka yi gidan ɗaukan mataki ba. Saboda cin amana ya yi yawa, renin hankalin ya yi yawa. Mai amfanin hukumar? Abin da za ka je ka inda za ka bincika na baya ma an sake su, wanda suka yi wani abu an sake su. Da za ka je ka bincika an sake su. Shi kenan yanzu sai dai mu haifi yara kawai wani ya zo ya kwashe. Kawai sai dai a waye gari ba yaro, shi kenan iyayensa sun haƙura. Mu kuma da mu san yancin kan ba, mu san tunanin manufan yaran ba, haka muke sakin su a titi. Mu haife su yanzu a nan Abuja, ai cakuɗe ne muke da wanda ba musulmi ba. Ƴaƴan wa kaga suna yawo yadda ya suka ga dama. Ƴaƴan mu ko ƴaƴan su. Yaran su za a gansu a killace suke. Amma yaran mu ne zaka same su, yaro ne zaka gan shi ɗan ƙarami da shi yana tsallaka titi, ka rasa ina zai je. Wannan yaron bai isa a ce ya fara tsallaka titi ba. Amma haka za ka ga yaran nan inda kasancewa ba Allah ne ban ba, daga sama suka zubo. Kaga mu ma kenan da namu akwai sakaci. Zamani ne da ya kamata mu kiyaye yaranmu, mu daina bari yaranmu suna mu'amala da mutane anyhow. Idan yaranmu za su je makaranta, mu je mu ɗauko su da kanmu, ko a samar da mai wayo ya je kai su ya dawo da su. A daina barin yaro, to in ba makaranta yaron ka zai je bai je ya dawo, to kuma ina zai je? Ina za ka bar yaron ka yana yawo a unguwa? In iskan mutane azzalumai irin wannan kazamai su su tafi yara su je su tafi da su je suna safarar su. Har ma an yi kuɗin wani yaro 400,000, yaron 400,000, yaron da za mu haifa a arewa ɗauke shi a jera kuɗinsa 400,000. Kai Allah ya tsine mutanen nan malam. Abin da ya bani mamaki malam. Wato lamarin ma har yayi daɗi ma, wato ci gaba ma ake yi ma kenan. Kuma kuna zaune a yankin mu. Saboda kun samu ɗaurin gindi ko? Kuna zaune a yankin mu. Kenan kun zo ne ku zo ku zauna a yankin mu ku zalunce mu. Mu ba ku gida, mu ba ku shago, har ma ku buɗe unguwa ta ku ta musamman. An ce fa Sabon Gari fa da a can wajen ba duk su ne fa a wajen ba. Yanzu in a can ne malam tuni ba sai sun tada wajen ba. Saboda mu ba mu da baki, ba mu da sani ya kamata. Wallahi wani abin da muke ba haƙuri ba, ba maganar muna da haƙuri ba ne, dabbanci ne kawai malam. Sokanci ne ma, wato iskanci ne ma kawai malam da. Kuma wallahi sai Allah ya tambaye mu. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Ku bar yaran ku zubi, Allah ba zai tambaye ku game da yaran ba. Shikenan kawai muna haihuwa, eh mun fi kowa population, amma ina amfanin population namu? Wato mu da haihuwa su da kwashewa. Ku zo yankin mu ku kwashe arzikin mu, ku zo ku siye filaye, ku siye gidaje, manya-manyan kamfani ko nan Abuja fa, nan fa Abuja arewa ce. Amma duk manya-manyan gurare a wajen nan nasu ne. Ka faro tun daga garin nan. Ko kai gwari ne a garin nan ƙarƙashin su kake, sun fi ka dukiya. Duk manya-manyan shaguna ana buɗewa ko plaza ne, kafin ka gama namu sun zo sun mamaye wajen. Amma duk da wannan karamcin da muke musu, za a kashe yan uwanmu a can, mu nan a nan mu ce ku zauna lafiya, ba abin da za mu. Kuma ko alhini ba sa yi in an kashe namu a can.
Ko Allah wadai ba sa yi. Yanzu kaga irin wannan abin da ya faru, kamata ya duk ƙungiyar Inyamurai na Kano su fito su yi Allah wadai da shi. Amma ba za ka ji iffan bakin su, ba za ka ji ba. Saboda mun zama dabbobi, mun zama wawaye, mun zama tinkiyoyi, sai inda aka kaɗa mu kawai. Ba mu da wata hadafi a rayuwa sama da mu ci mu sha mu kwanta. Amma ina hadafin? Ba mu da komai sai zaman banza. Na aika wannan saƙon zuwa gwamnatin jihar Kano, wallahi ta yi abin da ya dace tun kafin abu ya losing control. Mutane fa in sun gama, in sun gaji da haƙuri, za su kama ɗaukar doka da hannunsu. Kuma in suka fara ɗaukar doka, za mu ce a'a ba, ba za mu ce kar a yi ba. Duk wanda ya ja wa kanshi shi ya sani. Duk wanda ya je ya sa hannunsa shi ya jiyo. In dai kan in ya ba ne da kai ta kanka, wallahi wallahi kai ta kanka. Ɗan uwanka za su ja maka matsala. Saboda haka muna kira, mu muna son zaman lafiya, ba ma son tunziri, muna ta tashi hankali, amma me biyuwa wato shiga hancin da kuɗin nan yayi yawa. A kashe mu, a kwashe yaran mu, kai abin yayi yawa mara. Haka ya kamata abin da ya dace. Muna so mu ga hukuncin da ya kamata kuma wayannan mutanen. Ku tabbatar da an hukunta su kuma an bayyana. To wannan abin ma wani irin hukunci ma za a masa banda life in prison ma ko a kashe shegu? A to me mutum mai sarfarar mutane? To me amfaninsa?